Fasali da yake magana akan karahiya. Abinda ake cewa karahiya, abinda ba haramun ba ne amma ba a so a yi shi a sallah. To so ake ko da wani lokaci da abu ka guje wa karahiya ma, ballantana ka zo haramun. An gane ko? Mun yi farillai, mun yi sunnoni, mun yi mustahabbai, yanzu muna karahiya. Kuma a cikin karahiya muna cikin waraf'uhu ila sama'i wa dhummal qadamaini, yanan muka tsaya. Wa wada'ul yadi, da sanya hannu alal hasirati. An ji akwai, to shi ma karahiya ne. A ina ake ɗora hannu? A ba in an zauna, a ina ake ɗorawa? A cinya. Sai kai haka. An gane? To wannan karahiya ne. Kamar yadda na gaya muku, karahiya ba a ce sallah ta ɓaci ba, amma bai halatta musulmi na ƙwarai ya yi karahiya a sallarsa. An ji? Wata hadisun nafs bi umurin duniya, wannan kuma za a raba mutum da shi ba, ba yadda za a yi, sai waɗanda suke first class, waɗanda sun kai abin da suka kai. Zantar da kai ko rai bi umuri duniya, da al'amuran duniya, kawai sai dai kai ta kokawa. Wannan karahiya ne. Idan ka zo kana sallah, Allahu akbar, kar ka tuna komai da ya shafi duniya. A wannan sai manya ko wani ma daga nan ya fita daga sallar. Haka ne? Zuciyar da ka ce Allahu akbar, mu za mu tada sallar isha a gwada Allahu akbar, ta yi ma mutunci, kai raka'a ɗaya ko kai ruku'u, amma da ka wara ta bar ba ta masallacin, ba maki ta koma gida. Eh, in dai ka taɓa tafiya wani guri, ta tafi ta saƙa ma wannan, ta saƙa ma wannan, ko kuma ka je, ai gidan nan da na ajiye abu kaza ko na kulle shi. Kaga zuciya tana gida kenan. To suka ce karahiya ce. To amma akwai maganganu akan wannan, saboda ɗan adam ba zai iya rabuwa da wannan ba sai wanda Allah ya wa gamdakatar, Allah ya mana. Ko waɗanda in ana sallah ba sa. A cikin sahabbai ma an samu wanda an zo za a yi wannan ya dame shi, ƙurji ya cika, amma an taɓa masu ma yake. Sai matarsa ta ce a bari in ya tada sallah. Ya tada sallah, Allahu akbar, aka zo aka caka mara wannan abin da ake ɗorawa da a wuta, tsakiya ko, aka zo aka yi aka matsi can, bai ma san an ida haye da assalamu alaikum, sannan ya ga ɗan alamun gurin. In fa normal yake, aka taɓa su ma yake. Dala waɗannan irinmu ne. To yanzu wani sai ya ce ka ji ƙarya, kai ne maƙaryacin. Tunda duk mutumin da ya ce a cikin halittar Allah zai gwada ta da kansa, ai mahaukaci ne. Ai yadda muke a halittar mu mabambanta, haka ne ko? Wani baki, wani fari, wani ai makara a ce shi ba baki ba ne kuma ba fari ba ne. To ya yaye? Allah ji kan malam Kalarawi, ya ce kai kaji, wallahi wallahi kunya ka suke ji, ba wannan baki ne kawai kai. An gane ko? To saboda haka, to wani dogo, wani gajere, wani siriri, an gane, wani gashi nan dai, wani wada ma, haka ne ko? To dole kuma tunaninmu ya zama mabambanta, an gane? Kuma dole abin da wannan yake samu daga Allah ya zama ya bambanta. Dole a wajen ibada ma Gwargwadon matsawarka, gwargwadon abin da mutum zai samu, an fahimta ko, a wajen Allah. Gwargwadon tsarkakar zuciyarka, gwargwadon abin da zaka samu ga Allah. In har kana so ka gane yaya zuciyarka ta fara tsarkaka, rashin rena mutane, rashin ɗaukan cewa abin da nake kai na fahimta, duk wanda bai kai wannan ba, ba daidai yake ba. An fahimta ko? To wallahi duk dattin zuciya ne. Ai tunda Allah ya riga ya tsara sai mun zama wato mun saba a kowace irin fahimta. Sahabbai fa sun fi mu tsarki, haka ne ko? Amma manzo Allah zai faɗi magana, wannan ya fahimce ta daban, wannan ya fahimce ta daban, amma wannan bai raba musu kai ba. An gane ko? Wanda haka duk wanda ya zo akan fahimtarsa, ba zagi, ba faɗan cin mutunci. A ilimi dai ka san akwai waɗanda suka tafi akan waccan fahimtar, to me na zaginta? Ka yi da'awarka akan fahimtarka. An fahimta ko? Wa hamalu shay'in bi kummin aw fammin, da ɗaukan wani abu da baka haka. An gane ko? Akwai waɗanda, amma yanzu na ga an daina wannan ko? Kana sallah kana wasa da wani abu a baki, shi ma karahiya ne. In na zo irin wannan gurin nakan maimaita muku ko? Wasu yara suna nan yanzu an girma, eh, sun zama malamai. Muna sallah kawai na ji ƙanshin kantu. Yadda muka idar da sallah sai na kira su, na ce a cikin kuwa yake cin kantu? Wa ya ci kantu ana sallar nan? Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Na ce kowa ya je ya kurkuro bakinsa kuma ya zo ya canja sallah. An gane ko? Wassalatu bi tariqin, da yin sallah akan hanya. Man yamurru baina yadai, ta inda mutane za su shige nan gaba gare shi. Wannan karahiya ne. Ko da a cikin masallacin nan ne mutum zai yi sallah, to ya dubi gurin da mutane ba za su zo su tsallaka man sallah ba. An gane ko? Idan ma idan da sallah aka yi kana ramuwa, to ka duba daidai inda za ka yi ɗan taku kaɗan, ya zama na kayi satira da wani abu yadda mutane ba za su tsallaka ma ba. Wa qatalul bargusi, da ainihin kashe gazinzimi. An san gazinzimi? Gazinzimi wasu sukan ce kuɗin cizo, amma dai malamai sukan ce ba gazinzimi duk wani abu wanda jini yake sha. An gane ko? Wanda in ka kashe shi za a ga jini. To ana sallah ba a kashe wannan, ko da jikinka ya hau sai dai a kaɗe. An gane? Ba a kashe shi. Wal qumlati, da ainihin kwarkwata, ko da an ganta ta faɗo ba za a kashe ta ba, sai dai a kaɗe. An gane ko? Fil masjid, amma a masallaci. Waɗannan su ne abin da malam ya iyayensa wajen kawo su, amma sun fi haka. Wani abin kai za ka haɗa, kayi a ƙawa'idi, kayi a ahalari, kayi a ishimawi, kayi a Izziya, to za ka ga wani anan ya rage, wani anan ya ƙara, wani anan ya rage, wani anan ya ƙara. An gane ko? To kai kaga naka sai zama yana da yawa. Faslun, fasali, tubdulu salatu bitarki shartin min shara'iha. Sallah na ɓaci da barin wani sharaɗi daga cikin sharaɗan ita sallar. Ma'al ƙudrati alaihi, tare da iko a kansa. Yin sallah kabbarar harama a tsaye, kabbara a tsaye ai sharaɗi ne ko? To idan baka da ikon da zaka tsaya fa, na in baka da ikon da zaka yi fa, sai kai a tsaye a jingine. In baka da iko fa, sai kai a zaune ba a jingine ba ko? Idan ka baka da iko ba, sai a zaune a jingine. Lalle an riƙe. An fahimta ko? To wannan shine ka'ida. Furta kabbara Allahu akbar menene? Farilla ne ko? Furcin Allahu akbar sai ya zamana Wane ne wanda baya magana? Kurma ne baya furci ko bebe ne? Kurma ne baya a ko dai bebe? Bebe ai shine yake haka ko? Shi yana dan faɗa wani abu. To kurman, to kurma, to shi in ya zo ya miƙe, yaya zai yi? Tunda ba bakin da zai ce Allahu akbar. Na'am. To in ya ɗaga, eh, amma furucin baka ba a'a, ba haka nake so ba. Me yasa? A'a, ba ku kalli karatun ba. Ai so nake ku dinga kallon karatun da muke cewa i ma'al qudrati alaihi. A'a, ma'al qudrati alaihi, wadda wani sharadi da aka faɗa sai kana da ikon da zaka iya. An fahimta? In baka da iko, to shari'a ta yi ma rangwame. An fahimta? Misali, gurgu yana tsayawa cak, amma ita in za a tsaya ai a cak ake tsayawa. Idan baka da iko ba, kai yadda za ka iya. An fahimta? Wa bi tarki takbiratul ihrami, kaji ya kawo da barin kabbarar harama. An gani? Kana barin kabbarar harama, sallah ta ɓaci. Awin niyyati, ko ka bar niyya, aw ghairihima, ko wananta, min arkaniha, daga cikin rukunanta. Shi yasa muka gama muka faɗi rukunan sallah: niyya me? A niyya, sai me? A so nake ku faɗi, a ni zan ta faɗa kullum. To a yi shiru, a yi shiru, a jini. Niyya, kabbarar harama, tsayuwa domin kabbarar harama, fatiha, tsayuwa domin yin fatiha, ruku'u, haka ne ko? Ɗagowa daga ruku'u, sujjada, ɗagowa daga sujjada. Duk waɗannan menene? Farillai ne ko? To waɗannan farillan, duk wanda ya bar ɗaya tare da iko, yana da ikon da zai yi, bai yi ba, sallah ta ɓaci. An kiyaye? To yanzu idan da baka san farillan sallar ba, ya za ka iya gane wacce aka barta da gangan? Idan ka bar wani abu na sallah da gangan, baya buƙatar ƙabali ko ba'adiyya, sallah ta ɓaci. An ji? Ana magana sahau, mamana sahau, rafkanuwa kenan, mantuwa, wani dalili ne yasa abin ya faɗo, to shine za a yi masa gyara. Amma idan ka bar kabbara da gangan, sallah ta ɓaci, da shauran rukunan farallai. An gane ko? To mu bar shi a iya nan ko? Alhamdulillah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Na'am.
Amma kace ruwan abu